Donald Trump da Iran, duniya ana kallon su, me za su yi na yarjejeniya. Kamar da nake fada muku Cable FM, an gaji da wannan rikicin, ana neman mafita. To amma dazu dazu na Donald Trump ya wani magana, magana ya shige ma mutane duhu. Sannan kuma manya-manyan allies kuma na America, bukannanta suna shakku na karuwa cikin lissafinsu game da abin da Donald Trump yake yi daga Middle East kuma akan ƙasar Iran. Yanzu yanzu na Fuad Umar na zo decode maganan nan, faffasa shi easily. Mai sauraro, ka fahimce, ki fahimce, ku kira abokan arziki ku gaya musu Fuad Umar ya sallama za su ma. Let's go. Muna fata duniya gaba dai Ubangiji ba kowane ɓangare zaman lafiya, ka kuma da kake muna fata kana lafiya, kina lafiya. Wato kamar da na fada, an gaji da wannan rikicin, ana neman a wayi gari an bari kowa ya ci gaba da aikin shi da abin da ya sa gaba. Amma an samu wani kwana biyu ya shiru, to ana fata kafin a ji wani maganan kuma yarjejeniya ne, an bari wannan rikicin. Iran jiya da shekaran jiya ta ce tana mika ma Donald wani sabon takardu. To jiya ya ce an kai mishi takardun, ya karɓi, ya ce ya yi binciken maganan da ke ciki. Abin da ke ciki nan Cable FM jiya na yi bayani shine Iran ta ce wai tana so a raba shanin yarjejeniyar na gida biyu. Bi ma'ana batun abin da ita Iran take yi daga Strait of Hormuz, na inda take ta sa wurin yayi zafi domin abin da take ga ana yi mata da martanin da ta ɗauka wannan wurin, za ta janye. America kuma ta janye maganan wato tare mata hanya inda take blockade jiragen ruwa na Iran ba su shiga kasuwar duniya da mai su je a sayar a mata kuɗi. Iran wa America ta janye wannan, ita kuma ta janye abin da ta sa cikin Strait of Hormuz take yi. Sannan sauran maganan nuclear programming Iran, wai wannan a aje shi gefe, a yi wannan yarjejeniya a kan wannan nan, sha bar wannan rikicin, sha sa ranar da za a yi magana batun wannan nuclear program na Iran. To Donald jiya alamomi wasu na cewa zai karɓi da sauransu, wasu wai a kila kaza. Amma na yi magana nan kan Cable FM inda na ce wannan ya zama mishi wato asara in ya yarda da wannan yarjejeniya, domin shi ne abin da ya ce ya kai shi rikici da Iran, shi ne wannan nuclear program nan. Shi yasa na muku magana na ce in bai samu wani abu game da nuclear program nan ba, sai ya fito daga Iran ya ce an bari wannan rikicin, to za a zo a buga bayan shi, menene muhimmanci kai mata hari yanzu baka samu wannan abin ba. Na gaya muku in ya ce ya buɗe Strait of Hormuz, yanzu mai na shiga suna fitowa na kawo kasuwan duniya, shi yasa price mai ya zo kasa kuma. Za a tambaye shi, kafin ka kai harin wurin an kulle, ai da ka kai harin aka tare, shi yasa ba wai ka kawo wani sauƙi ba, ka kawo matsala ne yanzu kuma saukin ya dawo yanda yake kafin a kai hari. Shi yasa ya lose point wurin nan. The best thing shine samu wani abu game da mai nuclear wato program in Iran. Wannan kuma ne shi Donald dazu dazun da ya ce wai takardan nan da Iran ta turo, ya yi maganan da yake ya ci karo da wannan takardan. Don abin da ya fada, ya ce wai batun shanin blockade yana nan, ba zai cire ba, sannan kuma yana aiki yanda ya shirya shi akan Iran, yana masa mata. Wai wato yana masa mata, ba ta samun space da za ta yi aiki ta sayar da mai. Ya yi misali mai ce kaman wato wani alade ne da cikin shi ya cika, ba space, ba inda zai bi. Ya masu wa haka Iran ta masu, in ji Donald Trump. To wannan maganan da ya fadan shekare ya ce batun nuclear wato program da in ba shi cikin wani wato takardan, babu yarjejeniyar da za yi. Kenan maganar da na faɗi muku on Cable FM, haka Donald ya fito da sun da ya zo faɗi, ya zo daidai kan abin da na fadan zai yi. Domin yanzu shi Donald Trump yana neman mafita, amma mafitan kuma in aka gama wannan duka yanzu za a zo a yi wato accountability, da zo ajiye takarduna mutanen kasa, Ko ƙasashen da suke involved cikin wannan rikici za su yi ma shugabanninsu tambayoyi: me ka je ka yi, me ka samo, abin da ka je yi ka yi nasara, nuna muna, yi muna bayani. Shi kuma yanzu nan duka ya fahimtar da mutanen America kamar batun nuclear program nan ne. Shi yasa in bai samu wani abu ba, wato midterms election da za yi na ya samu matsala wurin nan. Za a jefa kuri'u jam'iyyar siyasan shi Republicans. Da dama mutane suna tsoro kamar in bai zo musu da wani abu ba, yanda suka mara mishi ya kai wannan hali, su kuma sun samu matsala. Shi yasa shi kuma yana so ya samu wani abu. Shi yasa na ce kaman abin da Donald zai yarda da shi shine me? Shine zai ce mai Iran kamar eh, ta dai yi alkawali kaman ba za ta yi wannan program kuma ba. Sa'an nan kuma a rubuta aje. Sa'an nan kuma koko ta ce kaman uranium nan da ke hannunta za ta miko mishi, wannan kuma ta yi rubutu a sa hannu a yadda. Sannan ko da kamar da na fada, Iran za ta zo ta ce kamar ba ta yi wannan duba ta san inda suke batun da aka mata hadi. Shi kuma Donald in wuri wuri zai yarda da wannan, amma ya ce dai a sa takarda kamar in aka gani an kawo. Kuma in aka gani an kawo, shi kuma ba wai zai yarda kamar babu shi ko su sun bata shi ba ne, zai yarda akwai shi, amma ya samo wani abu dai kan takarda wanda zai zo ce kamar Barack Obama da ya tafi bai samo Iran ta yarda ta ce ba ta yin nuclear program nan kuma ba, ga shi shi ya same ta kan takarda ta ce ba za ta yi kuma ba. Wannan kawai ya zama mishi wani abu da zai kawo ya zo gama mutane Amerikawa kaman ya yi nasara, ga shi ta ce ba ta yi. Shi yasa in ta yi, to yanzu yana da abin da zai ce kamar ta kara wani alkawali ko kuwa duk wani mataki na biyu zai zo da wannan approaching nan. Amma ya zai samu wannan ababen? Shi ne maganan fa, abin yana cikin Iran, yana hannunta. Ba kan da za ka yi kuma ka fita da wannan abin nan in ba Iran ta mika maka ba, ko ba kai ka shiga cikin ƙasar Iran ka je da ƙarfi ka je ka kwaso ba. To shine kuma Donald Trump kuma bai shirin ya shiga cikin ƙasar Iran da sojoji kasa ba, bai so wannan, domin aka buɗe wannan hanyar nan, wannan wato rikicin za kai shekara 30 ana yi. Inda Iran an ce maka an kai wuraren 20 years wato ana rikici da sauransu da su Afghanistan daga Iraq. To Iran yana da faɗi, sannan kuma wato environment su daban ne. Wani abu haka ne zai kai shekara 30 ana wannan rikicin nan. Shi sa Donald abin da ya fada ya nuna ma mutane kamar wannan proposal Iran bai karɓi bai so. Iran kuma ta nuna alaman da ya nuna kuma kaman ba za ta yadda da wani wato a masa mata da blockade kuma ta yi tattaunawa ba. Ita kuma tana fama shi an cire wannan blockade nan sannan a zuwa wani tattaunawa. Amma tattaunawan da za a zuwa yi kuma batun nuclear issue ta tana so aje shi gefe, ba ta son ta mika wani alkawali da sauri-sauri. Cikin strategy Iran ba ta san abin da zai biyo ba, shi yasa in ta mika komi da sauri-sauri, to kenan wani tattaunawa gaban wani abu ya taso, baka da wani leverage kenan. Shi yasa duka yana cikin strategy da. To cikin ƙasar Iran kuma manyan su da suke monitor abin da ke faruwa suna magana. Kafin mu zo kan allies na wato Donald Trump da abin da suka faɗi mishi, manya cikin ƙasar Iran sun yi magana yau. Cikinsu akwai shugaban majalisar dokoki na Iran wanda ya kiran shi Mohammed Ghalibaf. Ya ce ya mika wani sako ne zuwa ga Donald Trump, inda ya ce ma President Trump wai ya sani fa su Iranawan da shugabannin sun san abin da yake ciki. Wai abin da yake cikin ne yana so ya rarraba tsakaninsu ne cikin gida. Kun ga nan ya shigo cikin maganar da muka muku nan kan Cable FM da na break, kamar Donald ya doki wannan strategy do yana so ya masa musu, ya so cikin gidan aka so ma rashi mutane su tashi tsakanin kuma shugabannin kuma a rabu. In ji Muhammad Ghalibaf, wasu sun gan kama abin da yake so yi ke da wannan shani blockading nan domin ya raba tsakaninsu. Amma yana gama Donald Trump wai suna na wuri ɗaya, kansu hade yake, yana wuri ɗaya, ya sai sani inda ya sake a tsarin shi sake, amma ba za su rarrabu kamar yadda yake so ya rarraba su ba. Ya faɗi wannan abin domin mun tuna sati ɗaya da ya wuce.
The last few days duka Donald na fada, yana ce wasu na wai Iranawan suna gida suna fada, wasu tsakanin su suna jayayya tsakanin shugabanni. To shi Muhammad Ghalibaf ya ce karya ne, ba gaskiya ba ne, ko karya ne. Amma dun da ya ce ba gaskiya ba ne, shi shanin wato a sa maka sanction na wurin tattalin arzikin kasa suna da jin jiki dai, an samu wani jin jiki. Amma dai manyan Iranawan suna gaya ma mutane su kaman jin jikin na wani kwana 2 ne, amma abin da za su samu makasansu ya fi musu alkhairi long term, zuwa gaba za su ga muhimmancin shi. Shi ne shi sa kan haka nan suna gama mutane Iranawan su sai da karfinsu su goya ma shugabannin da sojojinsu baya, ya su su samu musu yarjejeniyar da ba cucin kasansu ciki. To strategy na Donald Trump, strategy shi da abin da yake ciki daga Iran. Mun tuna da ya soma wannan rikici da Iran, ya kira abokanan shi da dama, ƙasashe daban-daban su zo su shiga ciki, kuma sun kiya, musamman kasan Spain ta ce ba za ta yi ba, wato inda Prime Minister Pedro Sanchez ya fito karara, shi da ma Donald Trump suka fara jefa ma junansu manya-manyan maganganu. To wannan maganar da shi wato Pedro Sanchez ya fada, ya ce Donald bai yi nazarin tarihi ba, ya shiga cikin wannan rikici bai da tsari, bai sa abin da yake yi ba, kuma yana bata rayukan mutane da sauransu. Ya ce wai shi yasa ne shi kasanci Spain ba za su ba da dama a yi amfani da kasansu ko tekunsu ko iskansu a ji a kai wani hari ba. Ta wannan maganan shi nan ya fara yana yawo yanzu, manya-manya cikin ƙasashen Europe, shugabannin kasan Sweden, kasan Germany da France su yi magana. Wato maganan da suka yi nan kuma Iran na kallo, akwai muhimmanci abin da ya sa take kallo sosai. Mu fara da maganan da wato shugaban ƙasar Sweden ya yi, shi wanda ake kiran shi wato Ulf Kristersson. Ya yi magana, ya ce wai tsakanin shi dai da wai shi da ya zauna yake duban sha'anin Donald Trump da abin da yake yi daga Iran, wai ya kasa ya gan ma'anan abin, tsari mai ma'ana, wai bai gani ba abin da ake yi, America take yi daga wato Iran. Wai gaskiya a ganin shi, ya yi bincike, ya kwantar da hankalin shi, bai gan wani tsari ciki da ke da ma'ana ba, bi ma'ana kamar abin nan ba san abin da ake ciki ba. Sannan kuma ya ci gaba ya ce wai batun nuclear wato program Iran, bai gan kuma wato wani abin da yake ƙwaya ɗaya da Donald Trump ko America ta nuna kamar ga inda za ta bi ta ƙwace wannan wato maka uranium nan koko ta hana Iran yin wannan nuclear program nan. Wai ba ta gan wannan, bai gani ba, wai Sweden ba ta gani ba, in ji Kristersson. Wai ba su ga wannan abin ba. Shi yasa shi yana tambaya ne, menene hikiman abin da America take yi daga Iran kuma daga Middle East? Wannan kuma ally ne na America ne, ally ne. Shi yasa kenan, in other words nan, shi mu ce wato suna da shakku, sannan kuma ba su yadda wannan planning nan yana da zai tasiri ba. Ba su yadda ba. Sweden ɓangaren ta kenan, ba su yadda ba, wai ba su understand ba sam planning da shi Donald Trump yake aiki da shi daga Middle East. Domin in ya faɗi abu yau, sai gobe canja, in ya faɗi yau, sai canja. Kenan wannan maganan ga da shi Kristersson yake yi, sun ɗago shi Pedro Sanchez ya ɗago shi tun farko, yanzu su kuma suke fitowa suke magana. Banda shi kuma shugaban kasan Germany Friedrich Merz ya magana. In ji Merz ya ce wai shi kuma abin da ya fahimce shi ba maganan shiga ya taba Donald sosai, ya bari mutanen Trump sun zafi. Ya ce wai gaskiya karara ya gan kaman America ba ta da wani tsari yanda ma za ta fita cikin wannan ma wato rikicin da ta shiga. Wai babu wani tsari, ba ta da wani exit strategy da za ta fita ciki, in ji wato Friedrich Merz, ally ne na America. Ya ce kuma bai sa wurin ba, shi ya ce So wai kuma abin da ya kuma lura ne, Iran tana sa ƙasar America kunya wurin shanin wannan tattaunawa da za a yi yarjejeniyan. Wa ganin shi tana sa ta kunya, domin a ce za ta tafi, ta ce ba ta zuwa, a ce za a yi kaza, ta ce kaza. Yana gan kamar ƙasar America, world superpower, bai kamata Iran ta kai ma ta ce wai ba ta zuwa, ba ta kaza ba. Shi yasa wurin shi tana sa America kunya ne. Shi yasa ya ce wai wannan abin da ake yi, yana shakka kaman in ba gama wannan rikici da sauri ba, zai yi faɗaɗa. Shi yasa yake kira a yi sauri-sauri a fita cikin. Shi yasa shi wato Friedrich Merz yana tsoro ne kamar wannan zai zama wani tarko ne ma Donald Trump da kuma ƙasar America ta saura cikin wani yaki mai tsawo. Yana tsoro. Shi yasa shi hankalin shi ya je wurin wato exit strategy, hanyan da za a yi a fita cikin wannan rikici. Domin abin da ya sa suke wannan magana duka kan batun nuclear program nan guda-guda ne. Suna gan kaman hana Iran yin wannan abin na shi ka shigo. To kuma Donald ya ce ba zai shiga kasan da sojoji ba. Kenan wani irin strategy ke ga? Su sun ce ba su yi. Kai kuma da kake da option ka shiga da ƙarfin soja ka je ka kwaso, ka ce ba ka shiga. Sai ka je ka sa musu blockade. Blockade kuma yana cutar da, zai cutar da Iran, ya cutar da kuma wato ƙasashen da ke wannan region wanda su duka abokanan America ne. Shi yasa suna mamakin wannan strategy, wani strategy ke ga. In muka zo daga ƙasar France kuma, Emmanuel Macron shi kuma ya yi magana. Ya ce wai gaskiya ya kamata wato a sa muhimmanci cikin wannan sha'anin tattaunawan ga. Sannan kuma a samu fahimta menene ake so, mafita abin da ake so. Sai sa shi kuma abin da Emmanuel Macron yake fada nan shine me? Shi na abin yana ta canjawa ƙwarai. Kamar ɓangaren America yana ga kamar abin na canjawa, yau a ce kaza, jibi a ce kaza, aka abin ke canjawa. Shi yasa yanda abin ke canjin nan ya bar shi kuma na gan kaman abin kaman wasanni na ciki, ya kamata sa muhimmanci ciki, a samu wato wani abin da yake consistent, wani abin da yake gashi na abin da aka ce ana son a achieve, a kuma saya kai. Amma inda abin ke canjin ga, yake canjin ga, ina kama abin na canjiwa ƙwarai, sannan kuma babu karara abin da ake so, babu shi karara. Shi sa long term nan ina gan kaman babu tsari cikin wannan abin nan. Shi yasa indirectly yana gama shugaban ƙasar America Donald Trump kaman wato approaching kan nan bai da tsari, yana canjawa ƙwarai. Shi yasa ka samu wani abu da za ka saya kai, kuma sauran shi ne ya so ka kawo kuma plan da za ka achieve wannan goal da shi. An ka duba wanga ƙasashen ga duka, yana cikin abin da suka dago kuma suke magana. So Donald kuma in wannan yaki kuma ya faɗaɗa, ya zo zama wani abu kamar Iran ko ya zama wani abu kamar Iraq ko Afghanistan, zai bukace ire wannan ƙasashen ga domin alakan da ke tsakanin su da America. Shi yasa irin wannan maganganun da suke yi yana da, she mu ce, alheri ne ma ƙasar Iran. Domin wannan kuma yana nuna ma Iran kuma kaman wancan anyan nan in Donald na so ya doki wani hanya na niyyar wani dogon yaki ne, to wanga abokanan shi nan ga matsayansu, ga abin da suke faɗi mishi. Kaga nan Iran kuma ya ƙarfafa ta ta wurin negotiation kenan, ya ƙarfafa ta wurin da za ta yi taurin kai ta ce ta kuma ba ta tsoro. Domin alama na fitowa kuma kaman abokanai ko mu ce wato ƙungiyar da ke tare da Donald Trump da America kuma sun nuna alama kaman ba fahimtar su wuri ɗaya, ba shi wuri ɗaya. Shi sa Iran kuma wannan kamar da nake fada za ta duba abin nan kamar alkhairi ne kuma zai ƙarfafa ta, ta ce kamar bari su buga wato wani abu da za mu ce wani ƙwallo ne mai ƙarfi, hard ball. Su buga wani abu ne su saya ƙarfi a su achieve abin da suke so. Domin Donald bai nuna alama yana so ya shigo ba, sannan kuma abokanan shi kuma long term suna shakka abin da yake cikin completely, suna shakka. Shi yasa Wato rashin tsari na ya achieve abin da yake so, me ya kai shi gobe da tsari, anyan da zai bi ya fita gobe da wannan kuma. Sannan kuma abin da yake fada kuma yana canjawa wannan kaputun shi together, shi ya sa abokanan shi ma suke gudun shi, suke gudun shi. Amma duk da wannan, dole ne kuma su samu yarjejeniya. In ba su zo sun gamu tsakiya ba, to ba shakka she sun koma fadan nan, shi ya koma. Domin abin da ya sa na ce an koma, ƙasar Iran ba za ta yadda a sa mata wannan blockade nan wato watanni tana ciki ba, ba za ta yadda ba. Dole ne ya kai lokacin da abin ya kusa kawo mata rikici cikin gida, bi ma'ana in economy ya fara batawa domin ba kai mai kasuwa na kawo kuɗin, to Iran da sojoji sun doki mataki su ce kamar kai gara a yi wannan rikicin nan su samu yadda za yi a ba su deal da suke so. Ita ba za ta dace kamar a yi zama yadda ake gaba blockade nan har a te ci gaba. Shi ma Donald Trump kuma, Donald bai da dama, bai son shi kuma ya saura wurin nan, ya ce dai saura wurin nan watanni, ko da yake ya ce cikin maganin shi dazu wai ko da watanni ne ya sa blockade nan. Dole ne ya fada haka nan, amma shi da kanshi ya san kamar wannan abin nan ko a siyasa ma ba zai mishi alkhairi ba, musamman ga wato zaɓen da za a zo a yi, wanda majalisar dokoki na America kungiyan shi ne ke riƙe da ita, amma dai alamu sun nuna za su rashin wannan wato jagoranci na wannan majalisar dokokin nan. Kuma mafi yawancin mutanen da za su jefa kuri'un sun nuna ɓacin rai kamar abin da ya kai shi daga Iran ba su tare da shi. Shi yasa ba zai yadda a kai wannan lokacin jefa kuri'un kuma yana nan batun blockading ba. Shi yasa in shi kuma yana neman wani abu da sauri-sauri, ya buɗe wani sabon wuta kan Iran su yi fada domin ya masa mata ta komo back ta bashi wani alkawali koko wani yarjejeniyan da yake zai fito da shi zo ce kaman Barack Obama bai samu wannan kaza ba, shi ya samu. Kamar da na fada, Obama ya yi yarjejeniya da Iran, shi Donald Trump ya zo wulgi da shi. To da ya wulgi da shi nan, na naka tambayan da za a tambaye shi kenan, ka zo ka wulgi da wancan yarjejeniyan, kai ina naka? To ina naka nan shine amsan da Donald yake fama ya shirya kenan, ya kawo ya zo ya mika ma mutanen America da kuma abokanan shi duniya, kamar gashi nan ya kawo wani abin da yake ya fi na Barack Obama. Amma as of this moment ga bai riƙa komai hannun shi ba, bai da komai na Barack Obama kuma an sa shi kuma cikin shara. Fuad Umar na aji wannan breakdowns nan ba da jima ba mun dawo mu zo mu kawo muku more updates on Qibla FM. Until then, suna na Fuad Umar again, ina ce muku assalamu alaikum.